Yawa ya zo ya kai yanzu ba iya gane adadin naka. An fahimta da kyau? Yanzu an wayi gari ba za ka iya gane naka nawa ne ba. Shi makiyayin ma da aka dora shi akan kiwon dabbobin bai zai iya fayyacewa cewa na wani 10 ne ko na wani kuma shi ne 20 saboda yawansu. An fahimta da kyau? To wannan hadawa din a yi kiwonsu a garke da yin sun alkhulto. Jama'a an kiyaye da kyau, shi ne alkhulto. Ma'ana a yanzu an riga an hada su, ko dai kana iya gane naka ko kuma ba ka iya ganewa. In ana iya rarrabe su a gane cewa na Alhaji wane su da adadi 40, na wane su da adadi 50, to kaga abu ya zo sauƙi. Idan kuma ba iya ganewa ba, nan kuma yaya za a cire zakansu? Kowanne ana iya cire zakka, da wanda aka gane, ka iya gane naka ko ba ka iya ganewa ba, wancan ya iya gane adadin nasa ko bai iya ganewa ba, akwai zakka. Idan kuma kowa na iya gane nasa, to sai daga nan sai a rabe lokacin zakkan in ta yi, sai a ware na wannan nashi daban ga naka, wancan shi ma ga nashi, zai yi naka ya kai 50, zai yi nashi ya kai 90. Daga nan sai kowa duba nawa ya kamata ya cire zakka. Jama'a ana fahimta da kyau? To wannan matsayin shine abin da za mu yi bayani dangane da ainihin wannan mas'ala ne. Da haka ma ce hukumul khulta, hukuncin ainihin hada dabbobi a wuri ɗaya na ainihin malam A da kuma malam B gaba kira su a hade yake, ake kiwon su a garke ɗaya. Sai malam ce idza ikhtalata ithnani fa aktharu min ahli zaka wa lam yatamayyaz malu ahadihima an mal al-akhar fa innahuma yuzakkiyani zakatan wahida, zakatan wahid idza wajabat alayhima zaka. Malamai suka ce idza ikhtalata ithnani, idan ainihin mutane biyu suka hada dabbobinsu, wato suka hada wato ainihin dukiyarsu su da ainihin dabbobi din, fa aktharu, ko kuma sama da mutum biyu, an kiyaye da kyau, mutum biyu suka hada dabbobinsu ko kuma sama da mutum biyu min ahli zakka, daga cikin waɗanda za su ke ba da zakka, suna ainihin idan dukiyarsu ya kai su ba da zakka, za su ba da zakka. Amma yawan dabbobin ya kai ga walam yatamayyaz malu ahadihima an malil akhar, baka wancan ko ba zai iya gane adadin nasa ba saboda yawa. Jama'a an kiyaye da kyau. Watakila a farkon hadawar mun hada goma goma ne, amma saboda haihuwa yau da gobe ana iya ganewa har aka zo yawan su ya kai ba za a iya gane na wani ya kai adadi nawa, na wancan ya kai adadi nawa. Ana fahimta da kyau? To irin wannan idan ya kai ga walam yatamayyaz malu ahadihima an malil akhar, ɗayan ba zai iya gane duke, rabe dukiyarsa ce ganawa ganawa ne ba, bai iya gane ba. Idan dabbobi ne yanda za a bayar kenan, yanda za a yi kenan. Idan kuma ta ainihin wato kuɗi ne, to yanda kuma za a ba da ainihin zakkansa kenan. Da haka ainihin malamai suka ce idza wajabat alaihim zakka, amma idan zakka ya wajaba a kansu kenan, ma'ana zai yiwu an hada mutum biyu ne ke kiwon dabbobin, amma da aka zo aka maimako a kowanne ya gane nashi ba gane ba, sai aka bar su a hade. Duk da haka da suke a hade ba su kai zakka ba, zai yi kuma suna a hade ko ba su kai zakka ba. To waɗanda asalin su ba a hade ba su kai zakka ba, in an rabe za su kai zakka? Ba za su kai ba. Jama'a an fahimta da kyau? To idan zakka ya kama su kenan sai a ba da zakka, in ko zakka bai kama shi kenan dama babu zakka a kai. Wannan abin da ya kamata ku kiyaye kenan. Dalili ko akan haka shine ruwayar Anas, anna Ababakar kataba lahu faridata zakka allati amara Allah rasulahu sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wancan da ruwaya da muke ta karantowa tun wancan karo, ainihin ruwaya ainihin wanda ainihin Abubakar Siddiq ya rubuta zuwa ga ainihin wato wasakon da ainihin Abubakar Siddiq ya rubuta zuwa ga ainihin Anas dan Malik, yana sanar da shi ga ainihin wato yanda Allah subhanahu ta'ala ya raba zakka, ya yi umarni ga manzansa sallallahu alaihi wa sallama cewa a bayar, wanda ainihin umarni cewa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da zakka dangane da wannan, kuma ya yi umarni ga waɗanda dukiyarsu ya kai zakka su ba da zakka. Daga cikin wannan wasiƙa ne ko wannan takardar gashi kamar haka: wala yujma'u baina mutafarriqin, ba a hada tsakanin dabbobin da suke arabe. Jama'a kiyaye da kyau. Wala yujma'u baina mutafarriqin, ba a hada tsakanin waɗanda suke mai suke a rarrabe. Wala yufarraqu baina mujtami'i, sa'an nan ba a raba tsakanin waɗanda suke a rabe.
Wanda suke a hade, an kiyaye da kyau. La yufarraq, la yujma'u bainal mutafarriqin, ba a hada tsakanin waɗanda suke a rarrabe, ma'ana wancan garkensa daban, wannan garkensa daban, kowa da irin kowa da nashi. Sai da zakka yayi, nawa bai kai zakka ba, naka bai kai zakka ba, sai muka ce mu hada wuri ɗaya sai mu ba da zakka. Ba a yin haka. Jama'a kiyaye da kyau, ba a haka. Duk da cewa inda a farkon lokaci suna a hade ne, za akwai in zakka ta kama kaga za a bayar. To amma yanzu garke na daban, garken ka daban. To idan lokacin zakka yayi, to tun da zakka bai kama nawa ba, kai kuma lokacin zakka yayi, zakka bai kama naka ba, to kada a hada su domin a ba da zakka. Wannan ita ce shari'a kenan. Akwai a cire musu zakka. Wala yufarraqu baina mujtami'i, sa'annan ba a rabe tsakanin waɗanda suke a hade. Watakila idan suna hade, tun da kowa bai gane ba, to sai mu yi dabara, to mu raba. Maimakon zakka ƙwaya dai mai bata cire din, to mu raba kowa ya riƙe, mu kaddara naka a 30 ne, wancan nashi kuma 10, kaga babu zakka, shikenan. Bayan lokaci yayi sai kuma a sake kuma hadawa. Wannan dabara ce. Idan suna a rabe ba za a hada ba, in suna kuma a hade, jama'a an kiyaye da kyau. Eh? A'a, ban gane ba. Ban ji ba.
Ko da lokacin da aka haɗa kamar wannan nashi 45 ne, wannan nashi 55.
Eh, to yanzu da aka yi haihuwa din, an yi wurin haihuwa din, ina yiwa mai 45 din, nashi su fi ma haihuwa saboda ainihin mai 55 din. Haka ne ko ba haka ba? To suna haihuwa, wata ta haihu biyu, wata ta haihu uku, wata ta haihu ɗaya, wata ma huɗu. An gane da kyau. To irin wannan wata ke mai 45 ba ta da yawan, tana da yawan haihuwa saboda ita wacce ba ta mai yawa din. To amma tunda ba a gane ba, irin wannan an tashi rabawa, ka za raba ne kowa daidai wa daida. An fahimta da kyau. Amma idan lokacin zakka ta yi, lokacin da suke haɗe din kamin kowa bai kina shi, sai a ba da zakka ɗaya, tunda kowa ba gane, kowa bai gane nashi ba. Jama'a ana fahimta da kyau. Wannan ainihin yanda ainihin ya kamata ainihin ake ba da zakkan waɗanda suke dukiyarsu gaba ɗaya yana a haɗe a wuri ɗaya kenan. In ba a gane wato ainihin na kowanne bai gane nashi ba, sai a ba su a haɗe din sai a ba da zakka. In ma kuna so ka raba ne, to bayan an ba da zakkan sannan a raba. An fahimta da kyau. Wannan
Wannan na raba ma kuma ya kai a ba da zakka kuma ba.
In aka raba ya kai ba da zakka, sai kowa ba da ɗaya ɗaya, gwargwadon abin da nashi ya kama. An fahimta da kyau. In an raba ne, in ko ka san yawanci ana dabaran su makiyayin, yawanci inda in sun kai zakkan za a raba ne, inda su adadin su in ma aka raba su za su kai zakka, ba za su raba ba. Inda adadin su in aka ce za a raba za su kai zakka, kowa na shi kai zakka, ba za a raba ba. Za a fi gwammacewa a hadadin a ba da ɗaya. An fahimta da kyau. Dabara ce suke yi su makiyayan, tunda an ce in a hade ne za su ba da zakka, to in lokaci yayi sai wannan kora can garke daban, wannan garke daban. To in masu karɓan zakka sun zo, in suka duba wannan garke ne masu kai zakka ba, wani masu kai zakka ba sai su wuce. Bayan sun tafi sannan su kawo kuma su. Wa makaru wa makaran lahi. An fahimta da kyau, da haka suke yi. Jama'a an fahimta da kyau. To kayan kenan akwai ko ina akwai abin da muke kira ojoro ko? Allah ya sa mu cika da imani. To wannan shine ainihin bayani dangane da abin da ya shafi ɓangaren zakka na dukiya ta dabbobi da kuma na kuɗi da wanda muka yi riga muka yi bayani a kansu. Mun zo ƙarshen wannan gaba ne. Za mu tashi gaba.